Sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 26 ga watan 8 shekara ta 2000, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Yau kuma darasin da za mu yi shine darasi na 87. Haka ne?
Haka ne, 87.
Darasi.
Babu sadaki, sabon babin da za mu tashi akan sayo yana magana ne akan sadaki. Shi sadaki an sa masa suna as-sadaq, wanda daga kalmar as-sidqu ne, saboda me? Li ish'arihi bi sidqi ragabati zawji fi zawja, dan bayar da shi yana nuna lallai cewa da wane yana son wanta da gaske yake, ba ƙarya yake ba. Dan idan ki bayarwa to soyayya ta zo mai kenan, ta zama ƙarya. Shi yasa aka sa sadaki suna sadaki. Yana da sunaye daban-daban, ko ka ce as-sadaq, ko ka ce al-mahar, ko ka ce nihla, ko ka ce al-ajr, ko ka ce ala'iq, ko ka ce kaza, wajen sunaye guda takwas gare shi. An Anas radiyallahu anhu an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu a'taqa Safiyata wa ja'ala itqaha sadaqaha, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi an karbo daga Anas bin Malik, Allah ya kare yarda a gare shi. An nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya annahu a'taqa Safiya, manzon Allah din ya yantar da Safiya bintu Huyayy bin Akhtab, ya yantar da ita, wa ja'ala itqaha sadaqaha, ya mayar da yancin da ya bata shine sadakinta, ma'ana ya aure ta kenan. Ita Safiya yar gidan Huyayy ibn Akhtab ne. Huyayy ibn Akhtab babban Bayahude ne, tana garin Khaibar, mijinta shine Kinana ibn Abil Haqiq. To wannan Kinana din babban Bayahude shine mijinta. Lokacin da aka yi yaƙin Khaibar sai aka kashe shi. Da aka ci garin da yaki sai aka kama mata da kuma yara suka zanto fursunonin yaki. To da aka zo rabo sai ta fada hannun Dihiya ibn Khalifa al-Kalbi, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ke cewa ya so da dama mala'ika Jibril ka zo min a siffar dan adam, musamman a siffar Dihiya ibn Khalifa al-Kalbi. Mutum ne kyakkyawa, Allah ya masa kyan halitta. To sai ta fada hannunsa. Da manzon Allah ya ga labarin ai yar manyan mutane ce, yar shugaban Yahudawan ce, mijinta ma babban mutum ne, sai manzon Allah ya so ta dawo ƙarƙashin sa saboda wata hikima ta da'awa, saboda siyasa ta da'awa. To sai ya canjawa wato shi wancan Dihiya ibn Khalifa da waɗansu bayan, shi kuma ya karɓi ita wato Safiya. Lokacin da ya karɓe ta tana ƙarƙashin sa kenan, yanzu ita ce baiwa. Sai ya ce mata inda za ki yarda sai in yantar da kiyan aure ki, zanto yancin shine sadaki. Sai ta amince. Hikimar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aure ta, danginta sai su samu saukin al'amari, in dai sun san tana hannun annabi ta san ba za ta jiga ta ba, za ta sha wahala ba. Wannan ta sa da yawa ko daga cikin danginta suka musulunta. Manzon Allah ya aure ta ita Safiya, ya sanya sadakinta shine abin auren. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito. An yi lamba daga ƙasa. Qala Ibn al-Qayyim ba'da an saqa bi sanadi Abi Daud. Ibn al-Qayyim, ba wannan lambar wace ta kasance kenan ko ta biyu, fil Isaba, ya zo cikin littafin al-Isaba fi tamyiz sahaba, littafi ne na Ibn Hajar al-Asqalani wanda ya ƙunshi bayanin tariha tarihan sahabbai. Ya jera ta su akan huruful mu'jam, duk wanda sunansa ya fara da a, sannan wanda sunansa ya fara da ba, a ba ta har zuwa ƙarshe. Ya ɗauki sahabbai mazansu da matansu ke tarjama. Yace kanat Safiyatu bintu Huyayy bin Akhtab sayyida Khaybar tahta Sallam ibn Miskam, thumma khallafa alaiha Kinana ibn Abi al-Haqiq. Ita Safiya ɗin nan yar gidan Huyayy bin Akhtab wanda shine shugaban garin Khaybar, ta kasance ta Sallam ibn Miskam, tana ƙarƙashin auren mutumin da ake kira Sallam ibn Mishkam. Thumma khallafa alaiha Kinana, daga baya da ya rabu da ita sai Kinana kuma ibn al-Abil Haqiq ya aure ta. Fa qutila Kinana fi yawm Khaybar, aka kashe shi Kinana ranar da aka yi yaƙin Khaybar. Fa sarat ma'a sabi, sai ta zanto tana cikin fursunonin yaki. Fa akhadha Dihiyatu ibn Khalifa, sai Dihiya ibn Khalifa ya karɓe ta, ta faɗa cikin rabansa. Fa sa'adaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ne ma dawo masa da ita, fa ataqaha wa tazawwajaha, sai yanta ta ya aure ta. Me wannan yake nuna mana? Shi wannan hadisin me yake nuna mana? Ashe a iya yin sadaki da abin da ake kira almanafi'u, ko ba sai da dukiya ba. Dan akwai malaman da suke ganin ba a yin sadaki sai da kuɗi, dinari da dinari ko azurfa da azurfa, duk abin da ke kuɗi ne shi ake sadaki da shi. Amma abin da ba kuɗi ba, kamar amfani, je ka noma mun gona ta, in ka gama ka zo in baka yata, shine sadakin noman da zaka yi mun.
Misali, kai kafinta ne, abinda nake so sadaki na shine kai mata gado, kai mata katifa, kai kaza, kai kaza, sune sadakin ka, ba sai ka bayar da komai ba. Kaga wannan mai kuɗi ka bayar manafi. To akwai malaman da suke ganin ba a yin sadaki da manafi, amma kaga wannan hadisin ya nuna ana yin sadaki da me? Da manafi. Kuma akan wannan hadisi Imam Ahmad bin Hanbal suka tafi tare da manya jigajigai cikin malaman sunna. Amma waɗanda suka saba hadisin suna da tawilin da suke, sukan ce wannan wai kususiyar annabi ce, wanda a gaskiya ba kususiyar annabi ce ba. وعن أبي سلمة بن عبد الرحمن رضي الله عنه أنه قال: سألت عائشة رضي الله عنها كم كان صداق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ قالت: كان صداقه لأزواجه 12 أوقية ونشا. قالت: أتدري ما النش؟ قال: قلت لا. قالت: نصف أوقية، فتلك 500 درهم، فهذا صداق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لأزواجه. رواه مسلم. Wannan hadisi an karbo daga Abu Salma ibn Abdurrahman. Abdurrahman din kuma shine Abdurrahman ibn Auf. Annahu qala, yati sa'altu Aisha. Shi Abu Salma tunda shi ba sahabi ba ne ba, tabi'i ne, babansa dai sahabi. Yace na tambayi Aisha, Allah ya kare da gare ta, kam kana sadaqu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, nawa ne sadakin annabi ya kasance idan annabi zai aure, nawa yake ba da sadaki? Qalat, sai Aisha tace kana sadaquhu li azwajihi, annabi ya kasance sadakin da yake biya wa matansa sun sai asara ta uqiya, yana bayar da uqiya 12 ne, wa nasyan da kuma rabin uqiya. Qala, sai tace a tadri man nash, ka san me ake kira da annashu? Qala, sai ya ce qultu la, sai nace ban sani ba. Qalat, sai tace nisfu uqiya, wato nisfu uqiya, ko wace uqiya ɗaya dirhami 40 40 40 so 12, da kuma rabin 40, ba 20 ba kenan. An gane ko? Idan ka haɗa lissafin 40 so 12, ga rabin 40 shine 20, shine Aisha ta haɗe maka su ta ce fatilka 500 dirham, wanda ya zama dirhami nawa kenan? Dirhami 500. To dirhami 500, wanda kowane dirhami 200 dama shi ke kawo nisabin zakka. Nisabin zakka bana nawa ne? 70, 90 dai da wani abu ko zai kai 90, mukaddara 90 ne, mukaddara 90 ne. Wato kaga kenan zai zama 200 har so biyu, 90 ga 90 ba 180 ba, 180,000, naira 180,000, ga kuma mai ga 40,000, ya zo nawa kenan? 220,000. To wannan shine sadakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dubu ɗari, wato idan an kwatanta kenan haka zai zama 200,000 da wani abu, 200,000 da. Amma banda wannan ma akwai wanda ya aura da kuɗin da sun faka yawa, ko da ke ba shi ya biya sadakin ba, wani sarki ne ya biya masa. Ita ce Ummu Habiba ko a aure ta da sadaki nawa? Ga dirhami 400, dinari 400, haka aka haɗa. Idan ka haɗa kuɗin wajen miliyan wani abu ne, miliyan 2 da wani abu. Amma wannan sai suka ce ai ba annabi ne ya biya ba, da shi biya kila ba zai bayar haka da yawa ba sallallahu alaihi wasallam. Amma dai gashi da abin da Aisha ta ce annabi yana biya wa matansa sadaki. Fadin Aisha cewa annabi ya biya matan sadakinsa uqiyya 12 da rabin uqiyya, wannan nazaran lil ghalib ne, ba wai dukkan matansa ba, mafiya yawan su haka ya biya. In ba haka ba, a akwai wanda aka daura auren ba da ya biya sadaki ba. Ita cewa Zainab bint Jahsh, Allah ne daura auren da kansa. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Ga kuma wanda ya fi wannan, ita ce Ummu Habiba wadda sarkin Habasha ya biya. Ga kuma wadda bai kai wannan ba, ita ce Ummu na Khadija, ita kan bai kai wannan ba. Ga kuma wadda ita sadakinta ne ya zama abin da ita ce Safiya wadda hadisin ta ya gabata. To sauran da suka rage su ne Aisha take nufi da tace azwaji, kaga tana nufin mafiya yawan su, amma ba wai kowanne ba da ciki. Ina fatan kun fahimta. Dan kar wani kawo wajen hadisan ya ce ai sun ci karo da wannan, ba cin karo da juna. Hiya tu'abbir amma huwa al-aghlab, ta faɗa abin da shine mafi rinjaye. To kaga a nan gurin kuma na nuna yin sadaki da kuɗi din kenan, tun daga annabi ya yi sadaki da dirhami kaza, dirhami 500. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala lamma tazawwaja Ali Fatimata qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a'tiha shay'a. Lokacin da Aliyu ya auri Fatima sai manzo Allah ka bata wani abu mana na sadaki. Kala sai ce ma indi shay'un, ai ba ni da komai. Kala sai ce fa aina dir'ukal hutamiyya, Ina sulkin yaƙin kadin nan da aka samo daga cikin kabilar Bani Hutama, shine wani dangi ne daga cikin dangin Larabawa, Hutama ibn Muharib, kabila ce mai zaman kanta wanda sun shahara wajen iya kera sulke na yaki. An daura aure aka cewa Aliyu kawo sadaki, ce ba da komai. Manzo Allah ce ina wannan sulken naka, kawo mata mana. Rawahu Abu Dawud wan Nasa'i wa sahahu al-Hakim. Mala ya lamba daga kasa ya ce Hutama ɗin nan nisbatun ila batanin min Abdul Qais yuqalu lahu Hutama ibn Muharib, kanu ya'maluna duruwa. Wato dangantaka ce zuwa ga wani yanki daga cikin kabilar Banu Abdul Qais wanda ana kiran su Hutama ibn Muharib, shine babban kakan kabilar. Kanu ya'maluna duruwa, mutane ne suka shagalta wajen kera sulke da yaki. Ad-duru jam'i na ad-dir. Kun fahimta? Wannan hadisin na iyakacin bai na dai in samo masa menene matsayinsa, Ubangiji ta Allah bai sa na dace ba, duk iya binciken da na yi wajen kwana 4 ko 5. Wa ana Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu ma qala qala rasul, in dai ya inganta ma abin da yake nufi bai saka da abin da na baya suka tabbatar ba. Wato shine as-sadaqu bi madha bil manafi, ko kuma da abin da yake duk da as-sadaqu bi kulli shay'in lahu qima, da duk wani abu mai kima ko da ko ba kuɗi ba ne ba, dan dir ba kuɗi ba ne ba. Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya ce ayyu mamra'atin nakahat ala sadaqin, dukkan matar da aka aurar da ita ko ta aure bisa ga sadaki, aw hiba'in ko kyauta. Abinda ake nufi da hiba, kyauta da manemin aure zai bai wa dangin matar, kamar gaisuwar uwa da uba, kamar an je zance kannanta sun rako, ya ba wannan ₦100, ya ba wancan ₦50. Kun gane da kyau? Aw idatin, ko dukkan wani alkawali, ida ba tare da shadda akan dalilin ba, ida ko dukkan wani alkawali da ya mata, cewa da yadda nake neman ki da auren nan yana daga cikin abin da na miki alkawali, insha Allah in dai kin amince da ni zaki samu kaza, zan baki kaza, zan yi miki kaza, zan baki kujeran haji, wata rana za mu je umara tare, ko za mu je ma Makka ma, a can ma za mu yi watan angwanci gaba ɗaya. Duk abin da miji ya bai wa mace na nau'i guda uku nan, in ma sadaki ko kyautar da zai bai wa danginta ko wani alkawali qabla ismatin nikahi, ya bayar ne kafin a riga a daura aure, fa huwa laha, to wannan abin ya zama nata. Wa ma kana ba'da ismatin nikahi, abin da ko bai bayar ba sai an riga an kammala daura aure, fa huwa liman utiyahu, to wannan abin na wanda aka bawa ne. Abin nufi yanzu idan kana neman aure a wani gida, da ka je ka ga yadda iyayenta sai ka ba baban ₦1,000, ko ka ga yadda uwar ka ba ta ₦500, to shi uban bai halatta ya ci wannan kuɗin ba sai da izinin iyar, ita ma uwar bai halatta ta ci ba sai da izini, duk da kai ka ce uwar ka ba, amma saboda ka ba ta tsakanin ga Allah. In dai mabukaci kake so ba ga suna kan titi ba, ai lalle kai ka bayar ne saboda kai wa kanka sharar fage. Ai wai Hausa suka ce ba kyauta ba ne a ba dan zawara kwabo, ai uwarsa ake so ba. Ko ba ya san wannan tsakani da Allah, ko ba haka ba ne ba? To dan haka kaga mutum ya je ga yadda iyayen yarinya ya ba su wani abu, ko ya ga wanta ya ba shi wani abu, ko ya ga kannanta ya ba su wani abu, da an je gida ta ƙwace nata ne, baya halatta ta ci sai da izinin ta. Wannan hadisin abin da yake nuna kenan, in dai an bayar ne kafin daura aure. Amma bayan an gama daure sai ka zo ka gaba da uwar sai kai mata kyautar 1,000, 2,000, uban kai masa kyauta, ko kai kaza ko kai kaza, to wannan ya nashi ne sai ya ci, ba wani sai ya nemi izini, saboda lokacin aka riga ka samu wannan kyauta ce ta fi sabilillah ta bayan aure. Amma ta kafin aure ɗin nan kai ba a zahiri take ba wannan kyautar, lalle kai ne dan iyar, dan haka wannan abin nata ne. Ku bari in kammala mana, ai mu gama hadisin ba. Wa ma kana ba da ismatin nikahi fa huwa liman utihu, abin da aka bayar bayan an riga an kulla aure to ya tabbata ga wanda aka baiwa, ba nata ba ne ba kenan. Wa ahaqqu ma ukrima ar-rajulu alayhi ibnatuhu aw uktuhu, ai abin da ya fi cancanta a girmama mutum da shi shine a girmama shi saboda yarsa ko a girmama shi saboda yar uwarsa. Ma'ana duk wanda aka baiwa kyauta dan ana auren yarsa ko aka ba shi kyauta dan ana auren kanwarsa ko yarsa, wannan kyautar ta halatta kuma shi ya karɓa, kuma wannan abin zai ci hani'an mari'an, kuma ya cancanta a haka din, tunda dai kam ya kamata a girmama mutum saboda yarsa ko a girmama mutum saboda kanwarsa ko yar uwarsa da ake aure. Abinda hadisin ke nufi kenan. Rawahu Ahmad wal arba'atu illa Tirmidhi. Imam Ahmad bin Hanbal da malaman hadisi huɗu, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i sun rawaito, in ban da Tirmidhi shi kadai bai rawaito shi ba. Malam yayi lamba da kasa ya ce al-hiba'u al-atiyatu lil ghairi aw lil zawjati. Abinda ake nufi da al-hiba, kyauta da za a baiwa wani ko ita matar, kuɗin zance kenan. Za'idatun ala mahriha, wanda wannan bai shafi sadaki ba. قال الخطابي، أبو سليمان الخطابي يأتي وهذا مؤول على ما يشترطه الولي لنفسه سوى المهر. Wannan fa sai dai ai tawilin sa da abin da alwali ya sharɗanta kansa banda sadaki. Qala Thawri wa Malik, Imam Malik da Imam Sauri suka ce kulluhu lil mar'ati dun al abi, wannan abin dukkaninsa ya shafi matar banda uban, sai in ta masa izini ta ce yaci. Wa qala Ahmad huwa lil abi wa la yakunu li ghayrihi min al awliya. Amma shi Imam Ahmad yana ganin in an baiwa uba to wannan nashi ne, ko da uwar ko da ya bata amince ba, amma in wa aka ba ko kani to wannan na ATM ne. Wa ruwiya anna Ali ibn al-Husaini zawwaja ibnatahu fashtarta li nafsihi mala. An ruwaito cewa Ali ibn al-Husaini Zainul Abidina, wannan su ne shika-shikan Ahlul Bait kenan, shine shika-shikan Ahlul Bait da waye yake zuga shi yake cewa ma qala la qattu illa fi tashahhudihi laula tashahhud kanat la ahu na'am. Tun da yake bai taba cewa ba la a'a, ya ce sai dai a cikin tahiyya wajen ashhadu an la ilaha illallah, wato yana nufin yawan kyauta da yake da ita. Yace tun da yake bai taba cewa ba la idan an ce ba ni illa fi tashahhudihi, sai dai cikin tahiyya. Laula tashahhudu kana la ahu na'am, in ba dan tahiyya ba to da duk ladin sa sunanta na'am, to amma cikin tahiyya ce ladin sunanta na'am. Yughdi haya'an wa yughda min mahabati. Ali bin Hussein Zainal Abidin ya aurar da yarsa fashtarata li nafsihi malam, sai shartanta wa kansa cewa to amma fa za a bani kaza ne ma bayan ita an ba ta kaza. An ruwaito haka. Wa an Masruq annahu zawwaja ibnatahu Fatima, haka Masruq ibn al-Ajda ɗaya daga cikin shugabannin tabi'ai ya aurar da yarsa Fatima wa sharata li nafsihi 10,000 dirham yaj'aluha fil hajji wal masakin. Ya ce wa alwalin to bayan ka biya ta sadaki kaza ni kuma zaka bani dirhami 12,000. Dirhami 12,000. 7000 dirham, dirhami 12,000. Da ina son in je aikin haji kuma ina son dan taimaka talakawan unguwar mu suna cikin halin kakani kai. Wallahi waɗansu da kansu ga wannan an shiga uku. Abubuwan ba za su yi mana kyau ba sosai. Akwai hadisi a gaba dai ba ƙara bayani a can. To shi wancan hadisi na asali ayyu mamra'atin nakahat ala sadaqin aw iba'in, cewa duk abin da aka baiwa mace kafin daura aure ko ita aka ba ko iyayenta to nata ne, abin da aka bayar bayan daura aure to na wanda aka ba ne. Da na bincika sai na iske hadisi ne bai. An gane ko? To amma da yawa daga cikin fuqaha suna faɗin mujabul hadis din, abin da hadisin ke nuna wa sukan ce yana nan ta hanyar waɗansu umumat din daban. وعن علقمة عن ابن مسعود أنه سئل عن رجل تزوج امرأة ولم يفرض لها صداقة ولم يدخل بها حتى مات، فقال ابن مسعود لها مثل صداق نسائها لا وقت ولا شطط وعليها العدة ولها الميراث. فقام معقل بن سنان الأشجعي فقال قضى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في بروع بنت واشق امرأة منا مثل ما قضيت، ففرها بها ابن مسعود. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي وحسنه جماعة. Wannan hadisi an karɓo daga Alqama. Alqama ɗalibi ne na Abdullahi ibn Mas'ud, shi kuma daga Abdullahi dan Mas'ud annahu su'ila an rajulin tazawwaja imra'a, an tambayi Abdullahi dan Mas'ud, sahabi ne da matuƙar falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa in dai Ibn dan Mas'ud ya baku magana to ku gaskata ta. An tambayi Abdullahi dan Mas'ud an rajulin tazawwaja imra'a, dangane da wani mutum ya auri wata mace, walam yafrid laha sadaqa, amma bai riga ya ambaci sadakin da zai bata ba. Eh, an yarda da sadakin amma sai nan gaba za a faɗa ko ba ma a faɗi ko za a bata ba. Walam yadkhul biha hatta mata, to sai kuma bai riga ya tare da matar ba har sai ya zo ya mutu. Sai aka tambayi Abdullahi dan Mas'ud me hukuncin wannan matar yanzu, za ta yi ta kaba, gashi fa mijin bai taɓa saduwa da ita ba, tana da gado? Bari mu gama mana. A ni da na ban tsallake ko hadisi. Sai ya ce فقال ابن مسعود، sai Abdullahi dan Mas'ud ce laha mithlu sadaqi nisa'iha, tana da kwatankwacin sadakin irinta cikin mata. Ma'ana sai mu dube ta, matashiya ce ba matashiya ba ce, mai ilimi ce, mai kyau ce, mummuna ce, irinta in za a biya sadakinta irinta nawa ya kamata a biya sadaki mutane su ji eh yayi, to sai a ɗauki wannan cikin gadon su sai a bata. Kuna fahimtar wannan da kyau? Laha mithlu sadaqi nisaiha la waqta wala taqas, babu ƙari babu rage. Alwaqsu shine annaqsu kenan, ragowa, ashatat kuma ƙari kenan, ba ragi ba ƙari. Wa alaiha al'idda, kuma tilas da zai ta yi idda, abin nufi dole sai ta kaba, duk da miji bai taɓa saduwa da ita ba. Walaha almiras, kuma tana da gado a cikin abin da mijinta ya ce ya bari na dukiya, za a ba ta gado.
Fa qala Ma'qil ibn Sinan al-Ashja'i, Ma'qil ibn Sinan al-Ashja'i sai ya ce qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato fa kama sai tashi tsaye, fa qala ya ce qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi Barwa binti Wasiq imra'atin minna misla ma qadaita. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar da irin wannan hukunci dangane da baiwar Allah nan da ake kira Barwa bint Wasiq, wata mace cikin mu, manzon Allah ya hukunta haka game da ita kwatan kwatan abin da ka hukunta. Fa fariha biha Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud sai ya farin ciki jin cewa hukuncin da yayi ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Hadisi ne sahihi shi wannan hadisi, waɗansu sun ce sahihi, waɗansu sun ce hasan, amma dai hadisi ne sahihi, ya kai darajar hadisi sahihi. Wato abin da wannan hadisi ke nunawa, ashe kenan ana iya yin aure tun kafin a ambaci sadaki, ba ta aka yi an jefar da shi ba, amma nan gaba za a yi bayanin sa. Ashe kenan idan mutum ya riga ya auri mace, in ya bayar da sadaki bai taɓa saduwa da ita ba sai ya mutu, sadaki dai kan taci a sanadiyar mutuwarsa. Ina fata an fahimta. Sannan kuma dole sai ta yi takaba wata 4 da kwana 10. Kada a ce wai ai miji bai taɓa saduwa da ita ba, mai yana ta takaba, dole za ta yi takaba. Takaba din aya ko wani abu ne kewar miji bayan kuma haƙƙin Allah da ke ciki. An gane ko? Sannan kuma za a raba gado kuma a bata, saboda wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Wa alaikum salam.
Wannan game da sadaki. Wani wanda yake mun shi sadaki yana so zai ba da kaza, amma sharadi shi ne mutum ba zai kishiya masa ba.
A'a, wannan ai mun karanta a baya, mun karanta a baya cewa bai halatta wa mace ta sharɗanta wa mijinta cewa kare auri wata. Ita kanta da za a aura din, ballantana ya shi uban da yake can wani wuri ba shine za a aura ba. Bai halatta ba ta sharɗanta cewa kar ka auri wani, kar ka auri wata sai ni. Ko bai halatta ba tana gidan kuma ta hana ya auro wata. Me abin duniya, ta zo ta zauna mana kowa ta rabarsa. Eh? Sabon kishi ne.
Assalamu alaikum.
Kaga wato akwai wani abokinmu da muke karatu a Madina wanda muka sa masa suna Muhammin Nisa, lauyan mata. Wato kullum aka magana kishi sai ce kishin ku na maza ya fi na mata yawa. Mu maza sai saboda mai ai Allah Ubangiji ya san haka ma shi yasa mu ba a yarda mace ta yi ta aure namiji biyu lokaci guda, dan za a yi kisan kai. A ce yau ba kwanan ka ba ne ga matar tana ɗakin wani. Wallahi ina jin sai an yaki a gida. Amma Ubangiji ta Allah ya san dai da kai kishin suna da wani ɓangare na juriya da ya halicce sa kan haka ya tsara musu su jure. Sai ga tana ciki ta riga ta sani yau kana ɗakin wata. Wata ma a saci kwanan ta ai menene kaga ta yi haƙuri kuma.
Mazan ma da aka kan za mu lafiya.
Eh?
A mazan ma aka kan za mu lafiya.
Malam yayi lamba daga kasa yake alwaksu an-naqsu, da yake la waksa wala shatat cikin hadisi, alwaksu shine an-naqsu wa shatatu al-jawru bi ziyadati ala mahri nisa'iha, wa ta ƙara kwatan kwatan a ƙara a bata abin da ya ɗara darajar ta ba za a yi wannan ba. Wa Barwa bintu Wasik tazawwajat Hilal ibn Marra Amurra al-Ashja'i wa fawwadat ilayhi wa fawwadat ilayhi ko fawwadat ilayhi. Ita wannan mata Barwa bintu Wasik ta auri Hilal ibn Murra ne al-Ashja'i, kuma ta yi masa tafwid da sadakin cewa ba komai, ni ba zan faɗa maka ko za ka zaba duk abin da kai niyya ka kawo, ya ce to shikenan na yadda zan biya ki nan gaba, za ki gani ko me zan bayar. Ya halatta daura aure a haka, shi ne ake kira nikahu tafwid kenan. Kaga ba riga an yanke iya adadin abin da za a bayar. Fatuwfi qabla an yadkhula biha, sai kuma shi angon ya mutu tun kafin ya riga ya taɓa saduwa da ita. Fa qada an-nabi sallallahu alaihi wasallam laha bi sadaqi nisa'iha, sai manzo Allah ya ce a bata sadakin kwatan kwacin mata irin ta tsare kunta, shine ake kira sadaqul misli a fiqh. Nan ne kace mun ƙetare, kana ganin mun ƙetare wani hadisi ne kana naka?
Ga kuskure da na gani.
To kuma saboda nan gaba ko da wani hadisi muka ƙetare, in mun shiga cikin wani an fara sharhi to sai a bari har sai mun karasa sai a daga hannu. In ba haka ba lokacin da mutum ke cikin sharhin hadisi ya jero tunaninsa gaba ɗaya da kayan ke da wuya komai ya koma yadda yake da sai ga lissafin ya rushe. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin yawan mutane wa'azi, kawai sai wani ya shigo ya ce manzon Allah ya za ta su kiyama. Manzon Allah kawai sai ya ci gaba da magana sai banza da shi. Waɗansu cikin sahabbai suka ce annabi ya ji shi kawai ya ƙyale shi ne dan ya ladabtar da shi. Waɗansu suka ce a kila bai ji shi ba ne. Har sai da annabi ya je ƙarshen aya ya dasa ayar zancensa sai ya ce ina wannan da yake tambaya game da tashin kiyama. In ka yana sanar da shi kenan. Dan saboda kar ya tsaya yanke zancen da ya faru saboda an buƙatar wasu. Tun da shi dai bai bala da bin tambaya ba, ya tambaya annabi shi kuma sai ya nuna ga yadda ya kamata ya yi a lokaci na gaba sallallahu alaihi wasallam. Allah gana da mu. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من أعطى في صداق امرأة سويقا
Aw tamran faqad istahalla. An karɓo daga Jabir dan Abdullahi ya ce manzon Allah ya ce man ata fi sadaqi imra'atin, wanda duk ya zo biyan sadakin mace sai bayar da sawiqan, garin fulawa gwargwadon yadda za a dama kunu aini, ko garin alkama gwargwadon yadda za a dama kunu aini, aw tamran, ko ya bayar da dabino kamar mudu ɗaya ko biyu, faqad istahalla, ai ya riga ya halatta matar wa kansa kenan, inda ya ba da wannan an karɓa matar sadaki ya halatta. Akhrajahu Abu Dawud wa ashara ila tarjih waqti. Abu Dawud ya rawaito hadisin yayi nuni da cewa amma fa rajihin zance, mafi rinjayen zance cewa hadisi ne mawquf. Gaskiyar al'amari ma dai hadisi ne da'ifun jiddan, mai matuƙar rauni ne wannan hadisin. Wa an Abdullah bin Amir bin Rabi'ah an abihi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ajaza nikah imra'atin ala na'alaini. An karɓi hadisi daga Abdullah bin Amir ibn Rabi'a daga babansa, manzon Allah ya halatta, ajaza ya halatta ko ya zartar da nikah imra'atin, auren wata baiwar Allah da aka yi alana alaini akan silifa kafa biyu aka bayar aka ce shine sadaki. Shi ma wannan hadisin shi ma dai da'ifi ne kam, bai kai labari ba. A cikin sanadin sa akwai Asim ibn Ubaydillah wanda yake da'ifi. Malam ya sa masa lamba da ya kasa ko Ibn al-Qayyim. قال ابن القيم بعد ان ذكر الحديث والذي قبله, يا wannan hadisin ya inganta amma gaskiya al'amari hadisin da'ifi ne. Ibn al-Qayyim ba ya ambaci wannan hadisin da wanda yake kafin sa sai ya ce tadammana anna sadaqa la yatakaddaru aqallahu, wato ashe shi sadaki mafi ƙarancin sa baya da iyaka, ko nawa aka bayar ma'aurata biyu suka amince ya halatta. Wa anna qabdahu as-sawiq wa khatam al-hadith wa anna alayhi yasihu tasmiyatuhuma aw tasmiyatuha Mihran. Ashe da mace ta karɓi fulawa kilo ɗaya, fulawa kilo ɗaya, ta karɓi wato zinari da ta karɓi zobe da bakin ƙarfe, ko ta karɓi silifas, to wannan ya halatta a sa masa sunan sadaki. Wa tahillu bihi zawja, ko mata ta halatta miji ya kusance ta. Wa tadammana, kuma hadisin ya ƙunshi anna al-mughalata fil muhuri makruhatun wa annaha min qillati barakatihi wa usri. Zurfafawa wajen sadaki makruhi ne, hasali ma wannan yana kawo ƙarancin albarka cikin aure. Shi ya gini kan wancan hadisin, amma dai kamar yadda muka faɗa ita asalin mas'alar.
Sadaki ya zanto tsaka-tsakiya, bai yi ƙasa da yawa ba, bai kuma yi sama da yawa ba, tunda hadisai sun zo wanda suke nuna kwaɗaitarwa dangane da sadaki din ya zanto akwai sauƙi cikin lamarinsa. An gane ko? وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال زوج النبي صلى الله عليه وسلم رجلا امرأة بخاتم من حديد. حديث يا تبت daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi ya ce manzon Allah ya aurarwa wani mutum wata baiwar Allah bi khatamin min hadid, bisa ga cewa ya je ya kawo zinari na ƙarfe. Yadda sadakin yake ba wai annabin ya aurar ba ne akan haka, ai mun karanta hadisin zobe kai na ƙarfe. A yadda al'amarin yake, manzon Allah ta je ka nemo ko da zobe na ƙarfe ne, da ya je kuma ai bai samu ba, ƙarshe aka aura masa dangane da abin da yake tare da shi na haddan Qur'ani, aka ce ya koyar da ita shine mai sadakin. To amma hadisin da kansa yana nuna ashe ko da ya kawo zoben da an tabbatar da auren da shi kenan. An gane ko? Akhrajahu al-Hakim wa huwa tarafun min al-hadith al-tawil al-mutaqaddim. Wannan ɓangare na hadisi mai tsawo ya riga ya gabata fi awailin nikahi, a farko farkon babun nikahi din gaba kitabun nikahi din. Malin yayi lamba da kasa. Wanzur hadith al-mar'ati al-wahibati nafsaha, ka duba hadisin matan nan da ta bayar da kanta ga manzon Allah, wanda shine jerin hadisi na 1005, ya gabata cikin wannan littafi. Wa qala Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim al-Juziyya ya ce tadammana anna al-mar'ata idza radiyat bi ilmi az-zawji wa hifzihi lil-Qur'ani aw ba'dihi min mahriha jaza zalika. Hadisin na nuna idan mace ta yadda da ilimin mijinta, shi saboda shi mai ilimi ne, ya zo ya koyar da ni ahlari ko arba'una hadisin iya, ko ya karantar da ni kitabul iman cikin sahih Bukhari ko kitabul iman cikin sahih Muslim in iya, in ya karantar da ni wannan hadisan na iya shine sadakin, ya halatta. Hadisin na nuna haka. Wa hifzihi lil Qur'an, haka ya halatta a daura mutum aure saboda haddasa da yawa alqur'ani mai girma. Alqur'ani kan ai ba wasa ba ne ba. Yau kaga cewa ko dai matattu manzon Allah bai daidaita ba gawar hafizi da wanda ba hafizi ba. Matattu fa sun mutu, amma annabi ce gawar daban-daban take, ina ta hafizi daban da wanda ba ta hafizi ba. Shuhada wa Uhud wajen mutum 70 suka yi shahada a yaƙin Uhud. Da aka zo saboda wahala sai ake hada kabari ɗaya mutum biyu mutum uku. To tunda kabari ɗaya mutum biyu mutum uku ne, kaga za a fara sa wani sannan wani sannan wani. Wanda yake mafi daraja shi ake sawa alƙibla, sannan mai bi masa a bayansa, sannan mai bi masa a bayansa. Idan an tattaro ba wakil za a miko, sai manzon Allah ce ayyuhum aktharu akhdhan lil Qur'an, cikin su waye fa haddan Qur'ani? Sai eh wani kan ya haddace sura kaza da kaza da kaza, tashi tafiya wace to kuma ko shi.
Sai daga nan sai wa kuma sai a ce wani, sai kuma sai ku bi koshi. Isa yana da kyau mutum ya yi ƙoƙarin haddace wani abu na Alkur'ani, ko da ba duka ba, ko da wani ɓangare mutum ya dan nace haka. Kuma yana da kyau a matsawa yara haddan Alkur'ani. Gata wannan ba ƙaramin gata ba ne ba. Ko nawa zaka biya wa ka biya wa ɗanka kuɗin makaranta, ɗanka ya haddace Qur'ani, wallahi riba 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 da kace Allah ne kawai san iyakarta, ba za ta kirku ba. An fahimci wannan? Ibn al-Qayyim yake cewa wa kana ma yahsulu laha min intifa'i quwa min jaza zalika, wa kana ma yahsulu laha min intifa'in bil Qur'an wal ilm huwa sadaquha. Yace ya halatta ya haka, abin da za ta amfana da shi na haddan Alqur'ani ko ilimin sa sai zanto shine sadakin. Kama idza ja'ala sayyidu itikal amati sadaqaha, kamar ubangida ya cewa bai wasa na yantar da ke, yantarwar shine sadaki kuma na aure ki. Wa hadha huwa alladhi ikhtaratuhu Ummu Sulaym, wannan shine abin da Ummu Sulaym ta zaɓa, mahaifiyar Anas dan Malik, lamma khatabaha Abu Talha, yayin da Abu Talha ya nemi aurenta, fashtaratat alaihi an yuslim, sai ta ce sharadi shi dai ka ce ka yadda zaka musulunta. Wa tazawwajatu ala islamihi, ta aure shi bisa ga musuluntar da yayi. Fa inna intifa'aha bi Islami Abi Talhata wa bazlaha lahu nafsaha bihi ahabbu ilaiha min al-mal alladhi yabzuluhu az-zawj. Domin amfanuwar da za ta yi da musuluntarsa da yadda kuma da yadda za ta bayar da kanta gare shi bayan ya musulunta din, wannan amfanin a wurin ta shi ta fi so sama da dukiyar da mijin zai bayar a matsayin sadaki. Wa hadha min afdalil muhuri wa anfa'iha wa ajalliha. Kaji fa inda Ibn al-Qayyim ya ce wannan shine mafificin sadaki a duniya, ba sadakin da yafi wannan amfani, ba sadakin da yafi wannan daraja. A ce mace ta ce sadakinta shine abin da ka sani na Alqur'ani ka sanar da ita, ka koyar da ita juzu amma ko juzu tabaraka tare da tafsirin ko suratul Baqara ko Ali Imran, ko ta ce koyar da ni arba'un hadis ko alari, in ka koyar da ni iya shine sadaki. Ibn al-Qayyim ya ce ba sadaki mafi albarka sama da wannan sadaki. Wa an Ali radiyallahu anhu qala la yakunu al-mahru aqalla min 10 darahima. An karbo a hadisi daga Ali dan Abi Talib ya ce sadaki dai baya zama ƙasa da dirhami 10. Shine hujjar Hanafiya na cewa sadaki lalle ya kai dirhami 10. Akhrajahu ad-Daraqutni, Daraqutni ya rawaito wannan hadisi mawqufan, amma hadisi ne mawquf zuwa ga Ali bin Abi Talib, annabi bai faɗe shi ba. Wa fi sanadihi maqalun, kuma a cikin sanadin sa ma akwai ta cewa da'ifi ne. Yayi lamba a ƙasa, fi isnadihi Mubashir ibn Ubayd, a cikin sanadin akwai Mubashir ibn Ubayd. Qala Ahmad kana yada'u al-hadith, Mubashir ɗin nan ya kasance na kirkiro hadisan ƙarya, ya shahara da wannan. Wala yu'awwalu ala misli hadha bi janib al-ahadith sahiha, irin wannan hadisin ba za a dogara da shi ba inda aka ce ga sahihan hadisai. Inda ya inganta abin da yake nuna wa lalle dirhami kar ya kasa mai, lalle kai sadaki kar ya kasa mai dirhami 10, to amma bai inganta ba, a iya da kasa da 10 kuma duk gashi. Wa an Uqba bin Amir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khairu sadaqi aysaruhu. An kai hadisi daga Uqba ibn Amir, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sadaqi aysaruhu, mafi alherin sadaki shine mafi zama kaɗan ɗinsa. Manzo Allah ya faɗi wannan a yau. Asalin hadisin ya ɗan ɗara haka tsawo, wato wani bawan Allah ne ya auri wata mace ba tare da an ambaci nawa za a biya sadakin ba, nikahu tafwid da irin da muka magana sadaki. Manzo Allah ce kina san shi? Tace ina san shi. Kana san ta? Ina san ta. Sai manzo Allah ce to na aura maka ita, sadakin kuma nan gaba ko a kun sasanta ku yi bayani. Shikenan aka aura masa ita. Sai ciwon ajali ya kama shi kafin ya riga ya biya sadaki. Sai ya kirawo mutane ce ina ba ku shaida cewa wancan dai kan manzon Allah ya aura min ita amma ban riga na biya sadaki ba. Dan haka rabona na ganima da aka raba a yaƙin Khaibar a sayar da a bayar da ita gare shi shine sadakinta, saura kuma ya zama na gado. Sai aka je aka ɗauki abin da hajar da ya samu a yaƙin Khaibar, ababen da aka raba na gonaki da menene da aka sayar, sai aka sar 100,000 dirhami wajen 100,000. Sai aka bata, aka ce ga sadakin ki, ta karɓa ta tafi ta gidansu. Aka zo aka faɗa manzo Allah ga abin da ya ce, to babu laifi amma dai sadaki dai ya zama kaɗan yafi. Amma bai ce ba bai halatta ba. Sai ya faɗi wannan hadisin ya ce khairu sadaki aysaruhu, mafi alherin sadaki shine ya zama ɗan kaɗan, kada yayi yawa. An gane ko? Kuma ya faɗa cikin wani hadisin Yace inna min yumnil mar'ati tasyira khitbatiha wa tasyira sadaqiha wa tasyira rahimiha. Yana daga cikin alkhairin mace idan an je neman auren ta zanto akwai sauƙi, ba sha wahala ba wajen neman ma kansa. An gama bincike an gano ya cancanta, ba wani wahala, ba wani zafin zuwa zance shekara guda kana zuwa zance ba bayani har yanzu baka san makomar ka ba. A'a, an sauƙaƙa cikin al'amari, dandanan ya san matsayarsa. Tasayirin kutura din kenan, an sauƙaƙa masa al'amari tun wajen nema, da tasayirin sadaq kuma a sauƙaƙa masa sadaki ba a wahalar da shi ba. Sai ya ce da tasayirin rahim, ya ce matar idan ta zo gida kuma ya zanto mai haihuwa ce kuma ba ta tsawon naƙuda. Za ce wanda daga cikin alherin mace wajen neman aure tun wajen zance ba a sha wahala ba, wajen sadaki ba a sha wahala ba, ta zo gida kuma haihuwa kuma babu wahala babu gardama. Duk wannan na nuna cewa dai sadakin ya zama an takaita, kar a zurfafa da yawa yadda auren zai wahala samari su kasa yin aure. Amma kuma wannan ba shi ke nuna a yi wulakanci ba, a ce ₦5, ₦3 da kobo 50, wannan ba daidai ba ne, bai kamata a ce an yi haka ba. Inda a ce muna da takawa da tsoron Allah da in mun bayar da hakan ba ma ji a jikin ma ko wulakanci, to da babu laifi. To amma ji a jika ko wulakanci kaga bai dace ba. Lokacin da aka taso ana maganar shari'a ɗin nan a Kano, yana daga cikin matsalolin da muka rinka samu daga wajen samari masu yawa da sun ga 'yan mata su ce ai kwanan nan za a yi gwanjan ku, da an yi shari'a to an yi gwanjan ku kenan, wai za a yi gwanjan mace. To kaga wannan jahilci ne. Yanzu wannan idan ka sauƙaƙa masa sadaki ma ba zai fahimta ba, ba zai taɓa fahimta ba, tunda ba da ilimin addini, gani yake ai gwanjo aka yi wa 'yar, to sai ka dan zafafa masa sadakin ya ji wahala dan ya firke yar da mutunci. Amma mutumin da ya san addini ya san me yake da sauransu, wannan sai ka sauƙaƙa masa in ka san ba zai ji wulakanci a jika ba. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. وعن عائشة رضي الله عنها أن عمرة بنت الجون تعوذت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين أدخلت عليه، تعني لما تزوجها، فقال لقد أست بمعاذ، معاذ بفتح الميم باموبا، فطلقها وأمر أسامة فمتعها بثلاثة أثواب، أخرجه ابن ماجه وفي إسناده راو متروك. Wannan hadisi an karɓo daga Aisha, Allah shi kare ta gare ta, tace Amra bint al-Jawni ɗaya daga cikin matan da Annabi ya taɓa aura kenan, sai dai kuma ba zauna ba. Ta'awwazat min Rasulillah, ta nemi tsari daga manzon Allah hina udkhilat alaihi, lokacin da aka kai masa ita, ta ani lamma tazawwajaha, tana nufin lokacin da Annabi ya aure ta aka kai ta. Fa qala, sai manzon Allah ce laqad usti bi Mu'az. Yadda hadisin haka yake ya dara haka tsawo. Wani sahabi da yake cewa mun fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan gari bayan la'asar dan irin dan tsinka jini haka da irin yawo ko kilisa. Sai muka je wani fili wanda yake tsakanin gonaki guda biyu. Sai manzo Allah ce ku jira ni a nan gurin. Ashe a lokacin nan ita wannan bayar Allah da manzo Allah ya aura ya nemi aron wata gona daga wajen wata mace cikin mutanen Madina, tana da irin gidan gona ɗin nan da ɗaki a ciki. Manzo Allah ya sa ita wannan amarya ya kawo masa ita nan gurin. Da suka zo wurin da sabai sai ce ku jira ni, sai ya shiga wajen amaryarsa. Da ya shiga wajen amaryarsa ya zauna ana irin tattauna, sai yake cewa za ki iya bani kanki kuwa? Sai ta ce a'a. Ya za a yi sarauniya ta bayar da kanta ga talaka? Manzo Allah da ya shiru ya ce ko bai da kallon ikon Allah, wannan wace irin amarya ce kuma take wannan kan garewa. Sai manzo Allah ya daga hannun shi haka zai dora a kanta, sai ta ce a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah daga gare ka. Yana jin wannan zance sai ce laqad usti bi Mu'az, kin ne matsali da wanda ake neman tsare shi. Fa tallaqaha, sai ya sake ta, ya ce ilhaqi bi ahliki, tafi gidanku. Auren da ba a yi ba kenan. Wa amara Usama, ya umarci Usama ibn Zaid fa mataha bi salasati aswabin, a bata turmin atamfa guda uku kuma ta tafi gida. Kyauta ta tamattu'i kenan, wanda dama mun ce idan mutum ya saki mace zai mai kyauta ta tamattu'i. Ai manzo Allah ya ce duk wanda ya nemi tsari da Allah to ku tsare shi din, wanda kuma ya roke ku dan Allah to kuma ku bashi. Ba ni kaza dan Allah sai ka bashi. Ka bar mu ina neman tsari da kaza to sai ka abin nan, inda ya nemi tsari da Allah to ku abin nan. To malamai sun yi maganganu daban-daban bisa ga cewa wai me yasa ta yi wannan isti'aza din. Akwai ruwayoyi da aka rawaito cikin musannaf na Abubakar ibn Abi Shayba da waɗansu wurare, waɗansu suka ce ai mata ne suka shirya mata makida irin tasu. Lokacin da aka kawo ta sai waɗansu daga cikin matan annabi suka same ta, suka yi mata sannu da zuwa, irin ana lalle da zuwa amarya. Sai amma za mu miki nasiha tun da mun daɗe tare da shi, ya kamata mu sanar da ke halin sa wanda yake so da wanda baya so. Ba abin da annabi ya fi sha'awa a duniya Illa lokacin da aka kawo masa mace a daren farko ya nufe ta tace a'udhu billahi minka. Su kuma sun san in an faɗa haka ba za a kwana ba gidan nan. Haka waɗansu ruwayoyi suka nuna. To amma wannan ruwayoyi bincike bai riga ya kai zuwa ga ingancin su ba, amma dai mu abin da za mu fahimta a nan gurin girman kanta ne yasa ta faɗa haka. Domin a wannan hadisin da muka karanta da ya kawo shi da tsawon shi, ai tun daga lokacin da annabi ya ce zaki bani kanki, tace ya za a yi sarauniya ta bayar da kanta ga talaka, na fi ƙarfin ka. To tun daga nan gurin ka san lalle ba wadda ta dace ta zauna a ƙarƙashin igiyar wannan annabi bace ba. Abin da ya shafe mu a wannan babin, bayan annabi ya sake ta sai ba ta mai kyauta ta tamattu'i, kuma gashi ya aure ta fa da sadaki, kuma gashi bai taɓa kusantar ta ba, tare da haka ya bata kyauta ta mai ta tamattu'i. Sai wannan ke nuna ashe kyauta ta tamattu'i wajibi ce, domin nasan alqur'ani ma ce wa matti'uhunna ala al-musi qadruhu wa ala al-muqtari qadruhu. Ku ba su kyauta ta tamattu'i, kowa gwargwadon halinsa, mai kuɗi da yawa ya bayar da kauri, wanda bai da kuɗi da yawa tsakatsakiya ne ba tsakatsakiya. Amma matuƙar miji ya saki mace, yana daga cikin alherin saki ka bayar da kyauta ta tamattu'i.
Wani lokaci da a shi kamar ya samu tana bin gaba shi ba ka.
Bai samu ya tamar kyauta ta tamattu'i ba, tamattu'i ma Ga tana bin shi bashi, to akwai matsala kenan, kaga bai da abin da zai bayar da kyauta ta tamattu'i.
Bashin ta mana kansa ba.
In ya samu sai ya bata, sai dai in ta yi aure kuma sai dai a hakura kenan, ko dan kada zai biya matar wani kyauta kuma a shiga cikin wani babin daban. Malam ya ce wanda suka rawaito hadisin Ibnu Majah kenan, amma a sanadin sa akwai rawi matruk, wannan sanadin da yake zuwa ga Aisha kenan, amma a wani sanadin daban hadisin ya inganta. Malam ya ce wa asalul qissati fi sahihi, asalin kissar ai tana cikin sahih al-Bukhari min hadisi Abi Sa'id as-Sa'idi, ta nan gurin ta inganta, amma ta Ibnu Majah din bata inganta ba. A wata riwaya ta cikin Bukhari, lokacin da tace da manzon Allah a'udhu billahi minka, sai ce kad usti bi ma'az, kin ne matsari da wanda ake neman tsari da shi. Sai ya ce ina Abi Sa'id, Abi Asid kai As-Sa'idi, sai ya ce gani, sai ya ce uksuha razikataini, je ka bar talmin atamfa biyu ta tafi gidansu. A can ruwayan Bukhari an nuna talmin atamfa biyu ne, anan an nuna guda uku ne. A taƙaice dai annabi ya kyauta ta matu'i kafin ya sallame ta. To wannan duka duka shine ƙarshen wannan babu da ya shafi sadaki. Abinda muka faɗa na dai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya kai mana. Assalamu alaikum wa
Shirya musu wata lacca kan yadda ake zama da kishiya saboda su san yadda zamantakewa zai kasance.
To Allah ba mu ikon haka din. A duba a ga lokaci na gaba insha Allah.
To tambaya na farko ce, don Allah malam, ya gaskiya ko ingancin hadisin da aka faɗa yake cewa mutum in ya taɓa matarsa zai samu ladan ibada shekara guda da sauransu?
Ba gaskiya ba ne, shi wannan hadisin bai inganta ba. Amma dai maganar cewa idan mutum ya kusanci matarsa yana da lada, wannan kan ya tabbata ta hadisai ingantattu.
Malam, yana so a gaya mun hadisin da ya hana bulala 10 wanda aka ce sai dai haddi.
Ba ta aka yi hana bulala 10 ba, a manzan Allah bai taɓa yin wajen ladabtarwa ya yi sama da bulala 10 ba in ba a cikin haddi, cikin haddin Allah ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin sama da bulala 10 ba in ba cikin haddi ba. Ma'ana dukkan ladabtarwa da za a yi kar a yi sama da bulala 10, wanda zai ladabtar da ɗansa ko wanda zai ladabtar da matarsa ko wanda zai ladabtar da bawansa, kar ya sama da bulala 10.
Malam, idan mutum na hirar neman aure to sai ya kasance ya ba da kuɗi da sharaɗin an masa alkawari, yakan ba da kuɗi hira amma da sharaɗin za an masa alkawari, to in aka sa a masa wannan zai ƙwace kuɗi ba?
Ni a fahimta ta abin da ya bayar lokacin da ya je khitba kyauta ce, ba zai ƙwace ba, sai dai in ya sa sanadi cikin sadaki to kuma zai ba za a bashi kayan sa kenan.
Ba sai bayani ba malam.
Shi ya kamata ya yi bayani, in yana nufin duk suna cikin sadaki to sai a bashi kayan sa.
Ba ta kawo malam. Ni je cewa wannan yana daga cikin sadaki. Amma ya je ba ta kyauta.
Ya ce sharaɗi ne in ta masa da alkawari, in ta masa alkawari.
In sun yi sharaɗi da ita kan wannan shikenan sai ta bashi kayan sa. Al-muslimuna ala shurutihi.
Malam yake cewa tambaya na shine mene ta'arifin annabi da manzo a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, saboda mu masu kwantar da mata da yara Muna samun kanmu wani lokaci cikin matsaloli da sauransu ba sai saboda littattafan da ke hannun mu ta ariya su zuwa damar su.
Galibi dai abin da muka karanta a littattafan kusa-kusa shine kamar tun daga cikin Hayatul Islam zuwa makamantansu, shi manzo shine wanda an yi masa wahayi an kuma umarce shi ya isarwa wani, annabi kuma an yi masa amma ba a ce ya isar ba. To wannan magana ba haka take ba. Da annabi da manzo kowa na isar da sako zuwa ga jama'a, amma bambancin su shine shi manzo shine aka baiwa sabon shari'a, sabon littafi don ya isar wa jama'a. Shi ko annabi an aiko masa ne irin saƙon da aka turowa wanda ya riga shi don shi ya ƙara jaddada shi. Kun gane ko? Amma kowa daga cikin su yana wa'azi. Ba za a ce wai gashi an turo wa mutum sako a yi masa wahayi kuma ya riƙe shi kadai ba kare sanar da jama'a. San babu wannan, wannan ya saba Qur'ani, ya saba hadisi. Yanzu misali a cikin Alqur'ani an nuna manzanni suna bushara suna gargaɗi, wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin. Haka kuma ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. To kuma nan take haka kuma aka ce annabawa haka suke, kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Yace ba'atha, kaga ba'atha kuma aiki kenan. To tunda ko aka aiko wa annabiyina annabawa dan su yi bushara su yi abin nan, domin lafazin ba'atha yana nuna aikowa, kamar yadda aka ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, to kuma nan wurin fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin, kaga da nisan alqur'ani kenan. To kuma ya tabbata cikin hadisai masu yawa, akwai hadisin Bukhari da manzo Allah ke cewa ma min nabiyyin min al-anbiya illa wa qad utiya min al-ayati ma mithluhu amana alayhi al-bashar wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allah ilayya fa arju an akuna aktharahum tabi'a. Fadin sa cewa ma min nabiyyin min al-anbiya, ba wani annabi cikin annabawa, kaga bai ce manzo ba, illa wa qad utiya min al-ayati, fa sai an bashi wani ɓangare na mu'jiza, ma mithluhu amana alaihi al-bashar, irin abin da mutane in sun gani za su yi imani da shi. Sai kaga wannan kenan. Sannan ga hadisin da manzo Allah ke cewa watitu khamsan lam yutahunna nabiyyun qabli, an bani ababai guda biyar da ba wani annabi kafina da aka bashi. Farko ya ce nusurtu birra ko birru'a, an taimaki ni da jefa tsoro cikin zuciyar abokanan adawata masira ta shahar, lokacin da nisan da ke tsakanina da su kusan tafiyar wata ɗaya, amma ina daga nan su suna jin tsoro suna daga can. An gane ku? Sannan kuma ju'ilat lil ardi masjidan wa tahura, an sanya mun kasa ta zanto wurin tsarki na, ta zanto kuma wurin sallata. Sannan ko bugu da ƙari uhillat lil ganaim, an halatta mun ganima wanda ba taɓa halatta wani annabi ba kafin. Sannan kuma bugu da ƙari utitu shafa'a, an bani babban ceto a shafa'atul uzma na ranar tashin kiyama, wanda sauran annabawa duk za su ba da uzuri. Daga cikin manyan annabawa su Annabi Ibrahim da sauran su za su ce ba za su iya ba, amma annabi zai ce ana laha, ana laha. Sannan daga ƙarshe sai ce wa kana nabiyyu, nan ne mahallu shahid din, ku ji da kyau, wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa fa bu'istu ila an-nasi amma. Annabi a da ana turo shi ne zuwa ga mutanensa kadai, amma ni ko sai aka turo ni zuwa ga dukkan duniya gaba ɗaya. Kaga annan annabi ma ana turo shi kenan. A sai magana cewa annabi shine wanda aka yi wahayi ba a ce isar ba, kuskure ne wannan zancen. Da annabi da manzo kowa an masa wahayi kuma kowa an ce isar. الفرق الذي بينهم أن الرسول جاء بشرع جديد بينما النبي يجدد رسالة من سبقه من الأنبياء. نعم.
Salamu alaikum. Allah ba ta malam, ya halatta idan liman yana karatu a cikin sallah a bi shi karatu?
Bai halatta ba. Saurare za a yi, dan Allah ce wai za ku da alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kuma lokacin da annabi ke karatu sahabbai na bin sa sai ya ce la'alli unaza fi salati, kamar ina yin karatu kuma kuna yi, suka ce eh, sai ya ce kar ku kare, sai ya hana su. Ci gaba.
Malam, kamar yadda hadisai suka gabata akan azali, tambaya ta a nan shine dan biya mata buƙata tare da haƙƙin abin ta tare da haƙƙin aure ko manufar aure, to malam za a iya yi wa ita matan allura ko ta sha ƙwayoyi don gudun ciki yayin shayarwa? Don Allah ya al'amari yake?
Wannan mun shayin magana sa a baya, ba a nan darasi ya fi sau nawa an sami mai ta wannan tambayar bisa cewa ya halatta mace ta yi amfani da waɗansu ƙwayoyi ko allurai wanda za su ba ta hutun haihuwa, ba wai su hana haihuwa gaba ɗaya ba, su ba ta hutu Kamar in ba ta da lafiya zuwa lokacin da ta samu lafiya, ko in tana shayarwa gudun kar ta samu juna biyu ta sha wahalar yaron ciki kuma ga wani a hannu, dan ta rinka samun ratar haihuwa shekara biyu biyu ko uku uku tsakanin wannan jaririn da wancan. Muka ce inda akwai uzuri makamancin wannan ya halatta, sai dai kawai shawarar da muke baiwa mata, kar mace kawai ta je ta sai magani a ɗakin sayar da magani ta ta sha ba tare da shawarar likita ba. Dole sai da shawarar ƙwararren likita musulmi wanda aka san shi amintacce, wanda zai duba da yanayin jikinta ya ga me ya fi dacewa da ita. Wata allura ta fi dacewa da ita, wata kuma kila ƙwayoyi suka fi dacewa da ita, wata kuma kila a sa mata lub ne ya fi dacewa da ita. Duk da cewa kowane ɗaya daga cikin waɗannan al'amura guda uku suna da illolinsa da dama da suke nunawa game da ya mace. In dai ba uzurin ya ga uzuri bai kamata ma ya amfani da su ba. Amma in uzuri ya zanto mai ƙarfin gaske, to wannan sai a nemi shawarar likita da a ga wanda zai fi dacewa da yanayin jikinta.
Malam, tambaya na shine, ya kamata a dinga cewa an yi duniya da lahira don Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To wannan magana ce a jumlace, ta iya ɗaukan ma'ana da ta dace, ta iya ɗaukan kuma da bata dace ba. Galibi dai ma'anar da za ta ɗauka ɗin shine wadda bata dace ba, domin dai wanda ya yi duniya ɗin ya kuma yi lahira shine Allah madaukakin sarki, shi kuma ya faɗi dalilan da ya sa ya yi su. Halittar sama da ƙasa ya faɗi me yasa ya yi su, don ya nuna mana girman kudurarsa. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ya halitta sama da ƙasa don ya nuna muku ku sani cewa yana da siffa guda biyu manya manya. Siffar farko kamalul ilmi, siffa ta biyu kamalul qudra. Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Saboda haka ga wannan ya nuna haka. Halittar mutane kuma gaba ɗaya ya halicce mu ne dan bauta ba dan manzon Allah ba. Amma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Da haka ba kowace kalma ce muka saba faɗa a baki kawai za mu yi ta sakin ta ba, sai mun duba dacewarta da mizani na shari'a, ma'auni na shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafi daraja daga cikin halittun Allah, shine sayyidu walad adam alal itlaq sallallahu alaihi wasallam. Yana da ababai da Allah yake bance shi da shi, amma ba wannan ke nuna cewa bari ka faɗi duk abin da muka ga dama mu jingina masa ba, sai mu faɗa cikin kuskure.
Malam, game da bayanin da ya zo cikin Alkur'ani cewa in ana karatun Alkur'ani a saurara, to idan mutum ya sanya ƙasar kuma yana bin sa, nan ma ya saba?
In koyon karatu yake babu laifi, amma ba haka ba sai ya tsaya saurara shi yafi, dan ana son yayi tadabburi. In ko kana bi da wuya ka samu wannan tadabburin, amma wanda yake marhala ta koyon karatu wannan babu laifi.
Malam, game da gadon da za a ba wa matar da ba a sadu da ita ba, shin za a ba ta daidai da sauran matansa ne ko kuwa ba za a ba ta daidai ba?
Dan me ba za a ba ta daidai ba? Inda aka ce za ta shiga da ai ba bambanci tsakaninta da kowace mace, ba bambanci.
Malam, dangane da shi wannan kuɗin gaisuwan nan da aka yi magana kansa, to shin malam, wannan wani ba za a iya fassara shi a matsayin ya zama kamar cin hanci wani kuma wasu iyaye, don wani lokaci sukan ce da sai an ba su?
Ba cin hanci ba ne ba, amma dai su gane cewa haƙƙin ita yarinyar ne, tunda dan ita aka ba su ba dan su karan kansu ba. Sai dai su in za su ci su nemi izininta a matsayinsu na iyayenta ko danginta, kuma wannan ba zai zama cin hanci ba, inda ya halatta ka bayar da kyauta ga matar da kake so. Na'am.
Shin malam, wa ya kamata a musulunci yanke sadaki? Don a cikin karatu ina ɗan fahimtar cewa mace ma tana da cewa wa yanke sadaki.
Mace kan ita ce ma ai mai ta cewa cikin yanke sadaki, to sai dai ita matar ai takan sha bamban daga yarinya wadda bata gama tunani ko hankali ba zuwa ga babba wadda take mai hankali da tunani. To kowace dai cikin biyan in za a yanke mata sadaki yana da kyau mahaifinta ya faɗa mata. Idan babba ce dama sai a ce ta yanke da kanta, yarinya ko mahaifinta sai taimaka mata wajen shawarar yanke sadaki din, dan shi ya fi ta sanin me yake zuwa ya zo, ko me za a yi, me ya kamata mata saya da wannan kuɗin idan an bata kuɗin sadaki, me ya kamata a yi mata da shi. Wato ba daidai ba ne ba abin da waɗansu iyaye suke yi na kama karya a gidansu dangane da lamarin matansu ko lamarin 'ya'yansu. Sai wani ya ɗauka tunda ma 'yarsa ce ba zai faɗa kowa zai aurar da ita ba. Ita kanta yarinyar kila ma bata san wanda za a bata ba, sai dai zo ya kira wata ya ce na miki miji. Ya za ka yi mata miji haka kawai? Ita ce za ta zauna da shi. Aure kuma na gina shi ne akan soyayya, in babu soyayya babu aure, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kaga ya kamata a ce tattauna ku kai da ita, wa take so, Ko kuma da mutum da wani da wani sun yi maganar ki, a cikin su kike ganin ya fi kwanta miki a rai? Kila ta zaɓi wanda kuke ba shine daidai ba. A lokacin mata zaki a ba zan baki shi ba sai wani. Sai to amma to ina ganin ko da wani ne da zai fi saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, saboda dalili kaza. Amma kuma dai ki ƙara shawara, na baki tunani ku tattauna ke da mahaifiyarki, ko kuma ki je ki tunani kafin mu tattauna da mahaifiyarki. Amma ni ina ganin ya kamata a ce wani ne saboda kaza, saboda kaza, ka faɗa mata dalilanka, ba wani ba saboda shi wani da kaza da kaza da kaza da matsaloli a ciki. Wannan shine abin da ya kamata mutum yi, amma ba ya kawai zai ce a mace na yi miki miji ba, ya ce wa yarsa kawai da yarsa ce na yi miki miji, ko ya aure da ita ma ta san waye mijin ba sai ranar daren farko sannan ta ga mijin. Wannan duk ba za ka taimaka aure ya zauna lafiya ba. In dai kana son ka taimaka aure ya zauna lafiya, to ya kasance akwai soyayya tsakanin ma'aurata. A ra'ayin riƙau baya da kyau. Haka yanzu za a yi maganar sadaki, abu ne da ya shafe ta. In muna ba da tarbiyya ta addini, dama tana zuwa islamiyya ta san sadakin hakkinta ne, kuma kai ya kamata kai ma ka sanar da ita dama sadakin shi kansa hakkinta ne, dama za a bata shi tunda hakkinta ne, ya kamata nawa za a yanke sadakin a tattauna da ita. In ta yi shiru ta ce ai duk abin da aka yanke shikenan, sai ka faɗa kai dan ta ji ta san ko nawa ne, kuma da an karɓa ita kuma a bata kayanta, ko a ajiye mata, ko ta faɗa abin da take so a sai mata da shi, ko a taimaka mata da shawara wajen ya kamata ki sai kaza da kaza da kaza da kaza. Duk wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata iyaye su rinka yi tsakaninsu da yayansu. Allah ya taimaka mana.
Tambayar kusa da ƙarshe shine, malam, dangane da hadisin da kai da wanda ya kasance wanda ka ba da bayani akan matan da ta ce ina neman tsari, tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan za a iya ɗaukar hukuncin ga matan da ta ce wa mijinta ya rabu da ita ko ya sake ta, zai iya ɗaukar wannan hukuncin shi ma ya ce mata ya gaba?
Daban ne da wancan. Wannan kalmar ina neman tsari da kai kamar ai bata kyauta ba a faɗa manzon Allah ba. Manzon Allah da idan ya alwala, ruwan alwala sahabbai ke wawa su wa zai sha? Ruwan alwalarsa fa baya zubewa a ƙasa, wani lokacin tarewa ake a raba mutane su sha, saboda albarkar jikinsa, saboda albarkarsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ga wannan magana ce mai nauyi matuƙa ƙwarai da gaske. Amma ita mace kawai yanzu tana tare da miji ta ce ba na son ka, a abu ne mai sauƙi. Me yasa ba kya so na? Kawai dai ka fita daga raina. Ba ta iya faɗin haka ba? To ai abu ne mai sauƙi, sai ai kullu abin da na kashe wajen hidimar aure sai a bani sai in aure wata. Ni ka ina son ki, amma tunda ba kya so na ba zan iya tilasta miki ba, amma sai ai mai kulu'i. Gashi nan duk za mu karanta babu su cikin abin da su. Kuma baya halatta dama mace kawai ta zo ta ce miji ya sake ta ba tare da an yi wani abin nan ba. Dan manzon Allah ce duk wanda ta ce mijinta ya sake ta, to kanshin aljanna ma kan ba za ta ji ba. Duk yadda zaki yi ki yadda auren zai zauna lafiya. Kar ki taba ɗauka cewa wai idan aka yi rigima rabuwa ita ce za ta warware rigima. Ko idan kuka samu rashin fahimta da mijinki ki ɗauka rabuwa ita ce warware matsala, ko kai ka ɗauka rabuwa ita ce warware matsala. Idan Allah ya ga dama sai a rabun kuma ki ga matsalar ki ta karu akan da sama da matsalar da kike fuskanta lokacin da kike tare da miji. Kai ma haka sai a rabu kanka ga matsalolinka sun karu sama da matsalolin da kake fuskanta lokacin da kake tare da ita. In an bi dukkan hanyoyin gyara al'amurra sun ki, akwai cutuwa mai tsanani, to shine rabuwa ake ɗaukan ta a matsayin magani na ƙarshe. A lokacin nan sai Allah ke cewa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Wannan akwai alama hadari ko yughnillahu kullam min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. Amma in babu wannan bai kamata har kawai mace ta zo ta ce miji daga an samu matsala ba da takarda ta tafi gidanmu mu haƙura mu yafe wa juna. Bai kamata ba.
Wannan na ƙarshe ne take, ina hukuncin matan da ba ta amfani da hijabi, ba ta rufe jikinta wajen fita, in an yi mata magana zai ta tsoron Allah a zuciya ki?
Ƙarya take kan tsoron Allah ba wai a zuci kawai. Haya waye ne hadisin attaqwa hawa da ake a irin wannan fassarar ta son rai. Tsoron Allah tushensa ne a zuci, amma alamunsa suna bayyana a ayyuka da maganganu. Yanzu mutum zai zo sha giya ya zo ce mana tsoron Allah a zuci ke, yana jin tsoron Allah a zuci, za a ƙyale shi? Ya zo ya sata, muka ce baka jin tsoron Allah kake ɗauka, ya ce ai tsoron Allah a takawa hahuna. Ka kowa san wannan ƙarya ne. Saboda haka ya kamata mace ya kasance tana suturce jikinta da kaya na kima, kaya na daraja. Wannan shine abin da zai tabbatar da mutuncin ita kanta matar. In ko za ta saki kanta haka a buɗe, To wannan dai ita da kanta wani lokaci za ta zo ta yi nadama, in ma yanzu bata fara hango abin ba saboda tana cikin yarinta, tana ganin in ta buɗe jikin nata jama'a suna sha'awa kuma ana haba haba da ita. Za a zo har sun gaji da ganin jikin nata kuma su daina sha'awa ta. Kuma za a zo lokacin da jikin naki din bayan sai ana bayyana shi zama ado ba, akwai lokacin da bayyana shi mudi ne yayi tamoji tamoji, fata ta fara kankamewa, lokacin ke da kanki zaki suturce ba ke so a gani. Nan wata wuya ta fara taruwa a nan wuya, ta fata ta taru a wuya nan wurin ga menene cikin bikin molaki. To a lokacin kuma sai ki zo ki ce zaki rufe, ba gara ma dama a saba kin saba rufewa ba tuntuni ba wanda ya san me ake ciki. Can baya kuma ga zunubi. Saboda haka sai a ji tsoron Allah. Ina ga sai mu dakata a haka ko sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Akwai alamar hadiri ne malam, sai yasa za mu tsaya a haka, ayi haƙuri dan kar ruwa ya zubo mutane ba su je gida ba.
Kuma duk tambayoyin da ba mu amsa su ba, an san shi a nan gurin ba sau ɗaya ba sau biyu ba,